Jihar Zamfara ya gana da hafsan hafsoshin Najeriya a Abuja. Kotu ta umarci hukumar tsaro ta DSS su bar Emefiele ya gana da iyalansa. Boko Haram sun hallaka mutane 15 a wani ƙauye a jihar Borno. Majalisar Ɗinkin Duniya na son a ɗauki matakin magance nutsewar 'yan cirani a cikin teku.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
To salamu alaikum jama'a, Nura Muhammad ne ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labaran Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin jin cikakkun labarun. Gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya yi ganawar sirri da hafsan hafsoshin Najeriya Janar Lucky Irabor a ƙoƙarinsa na magance matsalar tsaro a faɗin jihar Zamfara. A yau ne dai gwamnan ya yi ganawar sirri da hafsan hafsoshin Najeriya Janar Lucky Irabor a hedkwatar tsaro da ke Abuja. Gwamnan ya ce babban abin da gwamnatinsa ta sa a gaba shine nemo hanyoyin da za su yi haɗaka da gwamnatin tarayya wurin magance matsalar tsaro, ciki kuwa har da yin haɗin gwiwa da sojoji. Ya ƙara da cewa ziyarar na daga cikin matakan da suke kan bi domin ganin an magance ta'asar 'yan bindiga a jihar. Tun dai bayan da aka rantsar da Dauda Lawal a matsayin sabon gwamnan jihar Zamfara a ranar 29 ga watan Mayun da ya gabata, 'yan bindiga suka matsa ƙaimi na kai hare-hare musamman kan manoma a jihar. A nan kuwa an umarci babban daraktan hukumar tsaro ta farin kaya DSS da hukumar DSS ɗin kanta da su gaggauta baiwa gwamnan babban bankin Najeriya CBN da aka dakatar Godwin Emefiele damar ganawa da lauyoyinsa da iyalansa ba tare da ɓata lokaci ba kamar yadda tsarin mulki ya tanada. Umarnin ya fito ne daga mai shari'a Hamza Mu'azu na babbar kotun birnin tarayya da ke zamanta a Maitama a Abuja. Lauyan Emefiele JB Daudu ya sanar da kotun cewa ya rubuta wa hukumar ta DSS wasiƙu musamman a ranar 14 ga watan Yuni domin neman ƙarin umarni daga wurinsa, amma hukumar ta ƙi amincewa da buƙatar. A ɗaya ɓangaren kuwa lauyan wanda ake ƙara na biyu da na uku A. Awo ya shaida wa kotu cewa hukumar ta DSS ba ta da hurumin ƙin amincewa da wannan buƙata kuma yin hakan ba daidai ba ne. Sai dai ya bayyana tabbacin hukumar tsaron za ta bi umarnin kotu tare da baiwa lauyoyin da aka lissafa da kuma iyalan Emefiele damar ganin nasa. Hukumar ta DSS ta kama Emefiele ranar Asabar sa'o'i kaɗan bayan da shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shi daga muƙaminsa a yammacin Juma'a. Kuna ci gaba da sauraron labaran daga taskar watsa labarai ta Fara'a TV. Za ku iya bibiyar dukkanin labarun da muke wallafa muku ko kallon dukkanin shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Twitter, Instagram, TikTok haɗi da YouTube. Haka za ku iya biyar shafinmu na intanet fara'amultimediaservice.com. Labaran duniyar za su ci gaba. Wasu da ake zargin mayaƙan Boko Haram ne sun kashe akalla mutane 15 a hare-haren haɗin gwiwa da suka kai wa ƙauyuka biyu a ƙaramar hukumar Jere ta jihar Borno. Jaridar Daily Trust a Najeriya ta rawaito cewa 'yan ta'addan sun kai farmaki ne ƙauyen Ƙofa cikin tsakar dare suka fara harbe-harbe wanda ya ɗauki kimanin sa'a guda. An samu labarin cewa sun kai hari a More Kura da More Gana inda suka yi wa wasu mutane yankan rago. An ba da rahoton cewa mazauna yankin da dama sun tsere daga gidajensu zuwa samun mafaka a cikin daji. Wani jigo a ƙungiyar 'yan sintiri Bukar Ali Musti ya ce manoma na aikin gonarsu a ƙaramar hukumar Jere cikin jihar Borno ne lokacin da 'yan ta'addan suka kai farmakin tare da sare kawunansu. A ƙasashen ƙetare kuwa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kira a ɗauki matakan da za su hana 'yan cirani nutsewa a cikin teku. Mutane sama da 70 ne suka rasu saboda kifewar da kwale-kwale ya yi sakamakon lodin da ya wuce kima.
Jami'an tsaron gaɓar tekun sun bayyana yadda suka yi ƙoƙarin taimakawa kwale-kwalen, amma masu sukar ra'ayin sun zarge su da ɓata lokaci kafin kai agajin. Rahotanni sun ce abin ya faru ne a ranar Laraba ya nuna buƙatar gudanar da bincike kan masu safarar mutane domin tabbatar da ganin an gurfanar da su a gaban shari'a. A wata sanarwar da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya suka fitar, ta bayyana buƙatar ƙasashen gaɓar teku su samar da tashoshi don mutanen da suke zuwa ƙasashe ta cikin teku. Duka-duka labarun kenan, a madadin dukkanin waɗanda suka tallafa har labaran suka zo gare ku. Ne Nura Muhammad ke cewa sai an jima.